To, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan shine bawan Allah da ya zo ya ɗauko wannan mesa daga gidan mai unguwar Daneji, kamar yadda aka ba da rahoto na cewa an ga ɓullar wannan mesa.
Ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Wannan narkekiyar mesa da kake gani ita ce wadda a shekarar da ta gabata ta fito daga gidan akawunta janar, wato Ahmad Idris, wadda ta shiga gidan mai unguwar Daneji ake ta neman ta, inda al'ummar yankin gabaki ɗaya suka shiga firgici. Ka ganta dai narkekiyar macijiya ce mai tsoro kuma mai ban tsoro, wadda Allah ya kiyaye babu wanda ta cutar. Sai dai a gefe guda, shugaban kula da gidan zoo na jihar Kano, haɗin gwiwa da wannan dattijan da kuke gani, shine dattijan da ya je ya kama ta, inda hukumar gidan zoo ta kaddara cewa wannan mesa ta zama tata, ba kuma ta wani ba ne ba, don haka ta zama ta gwamnatin jihar Kano a yadda suke faɗa. Wannan dattijo har ma yake bayanin yadda ya kama ta, kuma ya ce wannan aikinsa ne, shi fa ɗan gado ne ba ɗan na koya ba. Za mu saka muku jawabinsa domin ku ji abin da dattijon nan yake cewa. Shin ya kamata a yaba dattijon nan? Kuma wanne mataki ya kamata ɗauka akan Dr. Ahmad Idris, tsohon akawunta janar, duk da ya fito ya musanta cewa wai wannan abin ba tasa bace ba? Shin masu kuɗin mu ya za su dinga haka ne, su saci dukiyar ƙasa sannan kuma su je su dinga kiwon dabbobi a maimakon su taimaki mutane da rayuwarsu wajen tallafa musu ilimi, lafiya, abinci da sauran sana'o'i iri daban-daban? Shin wai shugabannin Najeriya me yasa suka zama ɗirka-ɗirkan ɓarayi ne, azzalumai masu kwashe dukiyar talakawa? Za mu so ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, amma don Allah a tausasa lafazi. Ga jawaban nasa daki-daki, kar ku manta ku yi subscribing.
A to ni ya cinye nake. To, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan shine bawan Allah da ya zo ya ɗauko wannan mesa daga gidan mai unguwar Daneji, kamar yadda aka ba da rahoto na cewa an ga ɓullar wannan mesa. Kuma a cikin hukuncin Allah, bayan ya ɗauke ta ya tafi da ita. Mu kuma daga baya hukumar gidan zu muka ce a dawo mana da wannan mesa, saboda yanzu ta zama mallakin gwamnatin jihar Kano. Mu zo mu adana ta a wannan gida na adana dabbobin daji domin a bata kariya, sannan kuma mutane su zo su dinga kalla, saboda tana ɗaya daga cikin nau'in dabbar daji da mutane ba su saba ganin ta ba. Wannan a taƙaice shine abin da ya kawo mu. Kuma kamar da kuke gani, ga wannan mesa an dawo da ita, jama'a su shaida babu ita babu unguwar Daneji. Kuma in Allah ya da ba za a sake samun ɓullar irin wannan dabba unguwar Daneji ba, insha Allah. Ga kaɗan daga cikin abin da shi zai faɗa.
To, ni ma dai abin da zan ɗan ƙarin bayani, dama mu muna tare da hukumar gandun daji, domin me alaƙar mu tana da wannan, duk abin da muka ga zai cutar da ita ko zai wannan, muna ba da gudunmawa a kai yadda za mu yi daƙile wannan matsala. Allah da ikon ina gida ina zaune aka kira ni a waya, aka gaya min ba tare da an ƙa'ida da ni ko biya na kaza za a yi ko menene ba. Allah ya ba da sa'a kuma hukumar gandun daji ta buƙaci tana son wannan abun a hannunmu tunda an same shi. Na kuma garzaya don in kawo mata i komo hannunta. Na kuma zo gashi zan danƙa mata, duniya ta sani Allah ya fitar wannan abun da Allah ya kiyaye shi, sai dai zuwa gaba kuma Allah ya kare.
To, alhamdulillah, bayanin shi kenan wanda ya ɗauko ta.
Allah ya saka da Ni ne mai magana, Murtala na Wangara Baban Kwari.
To, sunansa Murtala na Wangara Baban Kwari.
Geza Local Government. Yawa, Geza Local Government. Wangara.
Gezawa Local Government.
Yawa.
Ya kawo mana wannan mesa kamar yadda kuka gani, mun karɓe ta, za kuma mu ci gaba da adana ta inda sauran mesoshinmu na wannan gida suke.
Da ko buhu a sa muku ita.
Kuma al'umma za su ci gaba da shaida wannan abu.
Eh, ba mu buhu ya saka muku ita a ciki.
To, masha Allah.
Madalla.
Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu.